'Yar iskar ƙwaila.
Kashi na huɗu. Bariki ko da ta ƙarasa guest house ɗin, Alhaji Madu baya nan. Shiga falon ta ta cire hijab ɗinta tare da faɗin, "Kai kaman dole, zafi duk ya biya dame ni." Kunna esin falon ta bata daɗe da zuwa ba sai ga Alhaji Madu ya dawo. Wajen Bariki ya nufa yana dariya tare da faɗin, "Wallahi duk wayan da muke jinki kawai nake, ban yarda za ki zo ba." Taɓa baki ta ce, "Bariki ba ta magana biyu." Janyo ta ya rungume ta tare da faɗin, "Mu je ki taimaka min na yi wanka." Janye jikinta ta yi daga nashi tare da faɗin, "A'a, kar mu yi haka. Gwara kar ka sa ma kanka komai don babu abin da zai shiga tsakanina da kai. Har sai mun siya ayabar roba, don wallahi na gaji, kai sai in biya maka buƙatar taka, ni ko oho." Kai ya girgiza tare da faɗin, "Bariki, bariki, baki da dama, baki tsoron faɗan abin da ke ranki." Ta ce, "Ai ba zan cuci kaina ba, amfanin zunubi romo." Ciki yayi don ya samu yayi wanka. Ta ce, "Mutum sai jaraba, shi ba komai ya iya tsinanawa ba. Ko minti 5 baya yi sai ya kawo, ya bar mutum da wahala." Ta yi tsaki. Jin ƙaran wayar ta sa ta nufi kujerar da ta ajiye jakarta. Buɗe jakar ta yi tare da ɗauko wayar. Ganin sunan Honorable Salis ya sa ta ɗan yi tsaki tare da faɗin, "Daga wannan sai wancan." Wayan tsinkewa ta bata daɗe da tsinkewa ba sai ga wata namban ana kiranta da shi. Kamar kar ta ɗauka sai kuma ta ɗauka tare da faɗin, "Hello." Daga can gefen aka ce, "Haba bariki, wallahi kin yi kuskure, ni zaki wulaƙanta? Wallahi tunda na kwaɗaita da ke sai na sha zumarki." Dariya ta yi tare da faɗin, "Kayi mistake da kake faɗa min wannan magana. Ni zan nuna maka nawa barikin na faɗa da cikawa ne. Wallahi sai na sa an horar man da kai. An gaya maka bariki kowane shege da ɗan iska take bi? Ai bariki ta fi ƙarfin ɗan tasha irin ka. Wallahi zumar bariki ba na kowane namiji ba ne." Kashe wayar ta tana huci. Alhaji Madu ya fito, duk ya ji abin da take faɗa. Hakan ya sa ya ce, "Bariki, wallahi ba kya ji. Sau nawa nake faɗa miki ki bar wannan gidan da kike ki zo ki zauna a nan, tunda sai lokaci lokaci nake zuwa." Kallon Alhaji Madu ta ce, "Zamana inda nake yana da dalili wanda ba kowa zai san hakan ba. Kawai ka bar ni inda ka gani." Ya ce, "Bariki, in gidana ne baki son zama, zan kama miki wani gidan ki zauna, ko ma in sai miki." Ta ce, "Alhaji Madu, mu bar wannan maganar dan Allah." Ya ce, "Shikenan, kin dai shirya ko? Dan Abuja za mu tafi yanzu, ta can za mu tashi." Ta ce, "Eh, a shirye nake." Haka ta fita ba tare da ta sa hijab ɗin ba, kanta babu ɗan kwali. Alhaji Madu ne yake ja mata akwatin. Bayan sun fita, direba ɗin shi ya amsa, ya sa a mota suka kama hanyar Abuja. Bayan su Haulat sun isa Abuja cikin dare, Hajiya Habiba ta tarbi Haulat cikin girmamawa domin ta ga Haulat babu laifi. Gaida ta ta amsa tare da faɗin, "Mu je ki wanka sai ki zo ki ci abinci." Haulat ta ce, "To." Har toilet ta kai Haulat tare da faɗin, "Ko in yi miki wankan?" Haulat ta ce, "A'a, na hutar da ke. Bari in yi da kaina sai in zo mu fara aiki." Dariya Hajiya Habiba ta tare da shafa fuskar Haulat ta ce, "Tunda na ganki na ji ruwa ya fara zubar min, domin kin yi min, ina fatan za ki riƙe na hannu biyu." Haulat ta ce, "Kar ki samu damuwa." Fita Hajiya Habiba ta yi, Haulat wanka ta sannan ta fito ta sa wata rigar bacci. Gaba ɗaya ana ganin jikinta. Falo ta nufa inda Hajiya Habiba ke zaune tana jiranta. Ganin Haulat ya sa Hajiya Habiba ta fara tsuma. Tashi ta ta ƙarasa wajen Haulat inda tana zuwa ta sa bakinta cikin na Haulat ta fara sha. Ita ma Haulat ɗin martani ta fara mayar mata tare da shan harshenta. Hajiya Habiba gaba ɗaya ta ruɗe domin tana cikin muguwar sha'awa da buƙata. Hannu ta sa akan ƙirjin Haulat tana murza mata su. Duk wannan abin da suke a tsaye suke. Ɗan janye jikinta Haulat ta yi tare da faɗin, "Yunwa nake ji, Hajiya." Hajiya Habiba ta ce, "Haba, ya zaki min haka? Ki bari mu gama mana." Haulat ta ce, "In na ƙoshi komai zai fi armashi." Da ƙyar Hajiya Habiba ta bari ta ci abincin. Ta ce ma Haulat, "In kin gama ga ɗaki can ki same ni ciki." Haulat ta amsa da to. Ko da Hajiya Habiba ta shiga ɗakin, tsirara ta yi tare da ɗaga ƙafarta tana jiran shigowar Haulat. Haulat abinci ta ci ta ƙoshi, ga nama nan kala-kala. Jin cikinta ya cika ya sa ta tashi ta yi ɗakin Hajiya Habiba. Ko da ta shiga tsirara ta ganta ta wani tala ƙafa alamar tana jira. Haulat murmushi ta tare da faɗin, "Hajiya, baki kashe wuta ba." Hajiya Habiba ta ce, "Don Allah zo mu yi abin da za mu yi, ina matuƙar buƙata." Haulat ta hawa gadon ta tun kafin ta ƙarasa hawa Hajiya Habiba ta janyo ta jikinta tare da ƙoƙarin cire mata rigar bacci. Bayan ta cire mata rigar baccin, idon ta ya sauka akan ƙirjin Haulat wanda babu laifi tana da su ba sosai ba. Nan suka ci gaba da sha'aninsu. Bariki sun shigo garin Abuja suka sauka a hotel. Alhaji Madu duk yanda ya so ya yi wani abu bariki ta ƙi yarda.
Haka ya haƙura ya bar ta ba don ya so ba. Washe gari jirgin ƙarfe 10 suka bi don zuwa London. Washe gari Yarima Aliyu tun da ya sallar asuba bai koma bacci ba. Ƙarfe 8 ya shirya cikin manyan kaya wanda yake ƙara mishi kyau. Fita ya yi, fadawa suka rufa mishi baya suna ta mishi kirari. Direct wajen mahaifin shi ya nufa. Yana shiga zama ya yi a ƙasa kamar yadda ya saba. Gaida mahaifin nashi ya cikin girmamawa. Amsawa mai martaba ya cikin murmushi tare da faɗin, "Ya gajiyan hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah, Abba." Ɗan shiru suka yi su dukansu, can mai martaba ya kira sunan shi da Aliyu. Amsawa ya yi tare da faɗin, "Allah ya taimake ka." Mai martaba ya ce, "Aliyu, za ka tafi garin Katsina kai sati ɗaya a can don ka saba da matarka da za ka aura, kamar yadda al'adar masarautar can take, sannan gobe nake so ka yi tafiyar." Aliyu ran shi ya ji ya ɓaci, amma babu yanda ya iya, tunda umarnin mai martaba ne ba wai shawara ba, amma duk da haka sai da ya ƙarfin halin faɗin, "Abba, mu irin namu al'adar na ga ba ma haka." Mai martaba ya ce, "Eh, haka ne, amma su irin tasu al'adar kenan, dole kuma mu bi." Aliyu ya ce, "Haka ne Abba, amma da na so in buɗe asibiti na a cikin satin nan." Mai martaba ya ce, "Maganin buɗe asibitin nan ka bari sai bayan aurenka." Ya ce, "To Abba." Tashi ya yi tare da faɗin, "Allah ya ƙara maka lafiya." Amsawa da amin mai martaba ya yi, sannan Yarima Aliyu ya fita ran shi a jagule. Ko da ya fita gefen shi ya shiga inda ya ga an jera mishi breakfast a dining. Zama ya yi, kuyangi suka yi serving ɗin shi. Abubuwan alatu ne aka jera mishi, har da su pepper soup ɗin kayan ciki. Tea ɗin kawai ya sha sau ɗaya ya ajiye cup ɗin tare da tashi ya cikin bedroom ɗin shi. Ko da ya shiga, kayan jikin shi ya canza zuwa ƙananan kaya. Wajen hoton bariki ya je da ya zana ya kafa mata ido. Jin son yarinyar yake har cikin ran shi. Ɗaukan wayar shi ya ɗauki hoton zanen. Fita ya yana fita fadawa suka bi shi. Dakatar da su ya tare da faɗin, "Ku tsaya a nan, bana son ku bi ni." Key ɗin mota ya amsa ya shiga gaba wajen mazaunin direba ya ja motar ya fita. Tuƙi yake yana sharara gudu a kan titi. Cikin minti 30 ya iso inda yake son isa. A daidai wajen da ya ga bariki ya tsaya. Kallon mutane masu shiga da fita daga unguwar ya dinga yi. Shiga cikin unguwar ya wanda farkon layin da ya bi. Ta nan ne gidan da su bariki suke, gidan Magajiya Jummai. Ganin mata marasa kamun kai suna shiga da fita daga gidan da yake hangowa, ya sa ya tsaye da motar shi. Matan ganin mota ƙirar Prado ya sa suka fara sintiri, don su ga kowaye ya zo ɗaukar mace. Yana nan cikin mota abin ya bashi mamaki, irin waɗannan mata marasa tarbiyya haka. Hango Habibu yana shiga keke napep, Yarima tunanin inda ya san yaron yake. Lokaci ɗaya tuna ai ran nan ya ga yarinyar da yake tunanin gizauci, ya gan shi a gefenta. Ta da motar shi ya dan ya tsayar da Habib ɗin, amma su Habib sun ɓace mai dan bai san kowace mota ya shiga ba, tunda akwai masu keke napep da yawa a wajen. Ganin sun ɓace mai ya sa Yarima Aliyu bugun sitiyarin mota tare da faɗin, "Shit." Ya daɗe a wajen, lokaci ɗaya kuma ya fara tunanin, to tunda na ganta tare da wannan yaron kuma kalli gidan da ya fito, anya babu wani abu kuwa? Kai ya girgiza tare da faɗin, "Kaino, na san ba haka take ba, ko daga yanayin shigarta zai nuna maka yarinyar kamula ce, maybe ta zo gidan 'yan uwanta ne ko ma a gidan nasu yake, don ya ga akwai gidan mutane sosai a unguwar." Ta da motar ya kama hanyar gida, tunanin inda zai ga yarinyar ya yi, domin gaba ɗaya ba shi da wani burin da ya wuce yau a ce ya ganta sun yi magana. Bayan ya shiga gida, direct wajen liman ya je don su yi magana. Bayan ya je wajen liman sun gaisa, ya ce, "Allah ya gafarta malam, akwai wani abu da yake damuna." Nan malam ya ce, "Na me fa, Yarima?" Nan Yarima ya fara bashi labarin abin da yake faruwa da shi, da irin mafarkin da yake, tare da faɗa ma malam tun da ya ga yarinyar a zahiri, bai ƙara mafarkinta ba tun daga jiya. Amma a da ko da baccin minti 2 zan yi sai na ganta, daga jiya ban ƙara ganinta ba. Malam ya ce, "Shikenan, ka je, zan neme ka." Tashi Yarima ya tare da faɗin, "Na gode, malam." Washe gari Yarima ne cikin shiri don zuwa garin Katsina. Kallo ɗaya zaka mishi ka gane yana fushi sosai. Karo ya ci da Hafsa ta ce, "Yauwa bros, wajen ka dama zan zo. Na ji an ce yau zaka tafi Katsina." Ya ce, "Eh, ya aka yi?" Ganin yadda ya mata maganan ta san ran sha ɓace yake. Ta ce, "Haba my bros, zuwan ka Katsina ba shi ba ne an ɗaura aure. Sannan idan ka yi auren ba shi ba ne zai sa a ce ba za ka ƙara aure ba." Ya ce, "Haka ne lil sister, mu je amma Abba sallama da mum." Direct gefen iyayen nashi suka nufa inda suka gaida su cikin girmamawa. Nan suka yi ta sa mishi albarka. Mai martaba ya ce, "Tashi ku je, ban san rana ta fito ba ku tafi ba." Tashi ya yi Aliyu shi da Hafsat suka fita. Hafsat ita ma sallama ta mai, sannan Aliyu ya wuce.
Bariki ce zaune a wani dan ƙareren falo, wanda faɗan tsaruwar falon ɓata lokaci ne. Ta sa tirikwata tare da wata top shara-shara, duk ana ganin jikinta. Idon ta limshe, daga gani tana tunani ne. Jin an taɓa ta yasa ta buɗe ido. Ganin Alhaji Madu ta da ayabar roba wajen kala huɗu, da doguwa da siririya da doguwa mai kauri, sai 'yan ƙanana guda biyu. Amsa ta tana dariya tare da faɗin "Wow!" Tashi ta da sauri ta yi cikin ɗaki, tana shiga ta fara cire kayanta. Tana cikin cire kayan sai ga Alhaji Madu ya shigo yana murmushi. Ya ce, "Bari in fara yi sai ki yi naki." Dan ɗaura fuska ta yi don haushin ayabar Alhaji Madu take ji. Ganin yadda ta yi kicin kicin ya ce, "Haba bariki, ga fa ayabar robar na baki, kin ce sai na sai miki za mu yi wani abu." Tsaki ta tare da cire kayanta ta hau kan gadon ɗakin ta ce, "Sai ka zo ka ci ai." Da sauri ya tuɓa kayan jikin shi ya hau kan gado ya kamo ‘'yar ƙaramar cillar shi yana ƙoƙarin sa mata. Ta ce, "Dakata Alhaji Madu, wai kai baka iya aika ɗan saƙo ba ne? Haba dan Allah." Ya ce, "Haba bariki, wallahi ni ban iya wannan abun ba, ɓata lokaci ne kawai. Dan Allah bar ni in shiga, marata ta fara murɗawa." Bata ƙara magana ba sai fuska da ta tamke. Haka yayi abin da zai yi ya gama, ko minti 4 bai yi ba ya fara sakin nishi. Bariki kam saboda takaici ko ayabar robar ba ta yi amfani da shi ba. Bayan ya gama ta yi tsaki ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Ta koma falo tana faɗin, "Wallahi dole ma su rabu da wannan tsohon banzan da bai iya komai ba. Kwata-kwata abu kamar na sa yatsa a ciki, koya matan shi take oho, su ma na san shegun ba wai jin daɗin abin nashi suke ba, kawai kwaɗayin dukiyarsa yasa suke zama. Domin babu macen da za ta ga wannan abin nashi mai kama da yatsa ta zauna da shi in dai lafiyayyar mace ce." Ta saki dogon tsaki. Jin muryar Alhaji Madu ta yana faɗin, "Haba bariki, wannan tsaki haka?" Hararar shi ta tare da faɗin, "Gaskiya Alhaji Madu na gaji. Wannan abu naka sai ka ce ɗan yatsa, gashi kuma baka iya wasa da mace ba sai dai ka sa kawai. Ni fa gaskiya mutum ce ba dutse ba. Ina ga gwara mu haƙura mu rabu kawai." Murmushi ya tare da faɗin, "Bariki kenan. Ai da zan iya rabuwa da ke da tuni na yi, ko don cin mutuncin da kike min. Kina kiran kayan aiki na da ɗan yatsa. Ke kina tunanin zan iya barin ki? Ai cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ki aure ni ko in kin yi aure mu ci gaba da abin da muke. Kuma wallahi dole za ki bi ɗaya." Tashi tai tana kallon shi ta riƙe ƙugu tana cewa, to mai sauraro, zan ɗan dakata a nan, mu haɗa kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.